Jerin ƙasashe guda huɗu da ke haɗa hannu da ECOWAS ko kuma suke da wato goyon bayan cewa a yaƙi ƙasar Nijar, wato a cikin ƙasashe 15 da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Waɗannan ƙasashe guda huɗu su ne ke burin cewa ko kuma sun haɗa kai da wato ƙungiyar ta ECOWAS domin dai yaƙar ƙasar ta Nijar. Su ne ƙasashen da ke tura wato ECOWAS kuma suke bata goyon baya akan cewa lallai lallai ta afkawa Nijar da yaƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a nazari kan wasu ƙasashe guda huɗu wanda za a iya ci a cikin 15 da ke ba da goyon baya ga ƙungiyar ECOWAS domin dai afkawa ƙasar ta Nijar. Ƙasashen da suke ba da gudunmuwar wajen wato ECOWAS da yaƙi Nijar ɗin cikin wato ƙasashe 15 su ne wato ƙasar farko Senegal, Benin, Cote Ivory da kuma Najeriya. Waɗannan su ne ƙasashe guda huɗu wanda suka fito fili suka nuna wato amincewarsu kan ƙasar ta wato ko kuma a ce ƙungiyar ta ECOWAS ta afkama Nijar. A yanzu haka dai za a iya cewa waɗannan ƙasashe su ne na gaba-gaba wanda suke zama ƙawayen wato ƙungiyar ECOWAS tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi, wanda za a iya cewa su ne suka dinga ba wato ECOWAS ɗin shawara cewa a gaggauta wato faɗawa Nijar. A daidai gabar da kuma ƙasashen duniya da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar ke goya ma wato sojoji baya da kuma sauran ƙasashen duniya da ke kiraye-kiraye kan a tabbatar da cewa an bi hanyar lalama domin dai sulhunta wannan rikici. Su ko waɗannan ƙasashe dai Senegal ɗin da Benin da Cote Ivory da kuma Najeriya suna ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suke bin wato bayan waccan ƙungiya ta ECOWAS cewa kamata ya kawai a afkawa Nijar ɗin tunda har an ba su wa'adi kuma wa'adin ya ƙare. A daidai gabar da kuma mutane da dama, musamman masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, suke ganin cewa fa amfani da ƙarfin soja ba shi zai kawo ƙarshen wannan rikici na Nijar ba, amma dai ana ganin cewa wato a bi hanyoyin lalama da kuma sulhuntawa domin kawo ƙarshen al'amarin. A farkon dai wannan juyin mulkin, wato ƙungiyar ta ECOWAS ta ba sojojin mako ɗaya ne kacal akan su dawo da mulki kan farar hula. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya fusata wato sojojin cewa ba a ba su lokaci isasshen da za su yi abin da ya kamata ba, kuma ba a ma ji babban dalilin da ya saka wato suka kifar da gwamnatin ta Bazoum ba. Hau a jiya dai za a iya cewa ECOWAS ɗin ta yi taron ta a ƙasar Ghana a Accra, wanda za a iya cewa taro ne na musamman wanda ƙungiyar ta yi a domin ƙara tattaunawa dangane da halin da ake ciki a Nijar ɗin da kuma wato babban matakin da ya kamata a ɗauka ko kuma wato maslahar da ya kamata a yi domin dai dawo ma shugaba Bazoum da kujerarsa, nan kuma da dawo da mulki hannun farar hula. Waɗannan dai su ne wato jerin ƙasashen da a yanzu haka suka fi fitowa fili suka nuna baya ga ƙasar Chadi, wadda za a iya cewa ita ma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke cikin wato wannan ECOWAS. ECOWAS ɗin dai da ke jagoranta kusan ƙasa 15 wato a cikin ƙasashe a wato na Afirka ta yamma, ko kuma a ce ƙasashen yammacin Afirka, wanda ake ganin cewa sun damu da halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai a cikin waɗannan ƙasashen akwai wanda su ma kansu ba dimokuraɗiyya suke yi ba, ma'ana suna mulki ne irin na soja kamar yadda yanzu haka Nijar ɗin ta ɗauka.